قف مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، في معانيها تأمل في تفاصيل الحكاية.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي وفق من شاء لخدمة كتابه واصطفى من شاء فجعله من حزبه وأحبابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Yan uwa masu kallon mu, masu sauraron mu, masu bibiyan mu, barkanmu da saduwa a wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi bangarori guda uku. Bangaren farko, karatun Alkur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu. Riwayar farko ta Warshu Annafi min tariq Lazraqa, riwaya ta biyu ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya. Bangare na biyu, bayanin ma'anonin ayoyin da za mu karanta insha Allahu ta'ala a dunkule. Bangare na uku, bayanin bambance-bambancen da ke tsakanin riwayoyin guda biyu da bayanin hukunce-hukuncensu ta ɓangaren tajwidi. A yanzu wanda zai mana karatu da riwaya ta Warshu Annafi min tariq Lazraqa shine Ali Yahya. Na'am, Malam Ali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كثيرا.
Wannan ita ce riwaya ta Warshu Annafi min tariq Lazraqa wadda muka saurara daga bakin Malam Ali Yahya. A yanzu za mu saurari karatun Alkur'ani mai girma da riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya daga bakin ɗalibi Yahuda Nasir. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا.
إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا. خالدين فيها أبدا. لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله. يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا. وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا.
Wannan ita ce riwaya ta Hafs an Asim min tariqi Shatibiyya wadda muka saurara daga bakin Yahuda Nasir. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa yas'aluka nasu anis sa'a, suna tambayanka akan tashin alkiyama. Wannan ayan malamai suke cewa tana nuna cewa babu wanda ya san lokacin tashin alkiyama in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Shi yasa Allah yake cewa qul inna ma ilmuha inda Allah, wato ka sani cewa ilimin sanin lokacin tashi alkiyama yana wurin Allah ne shi kadai, wato babu wanda ya san yaushe ne alkiyama za ta zo. Wama yudrika la'alla sa'ata takunu qariba, amma wa ya sanar da kai ba mamaki tabbas lokacin tashi alkiyama wato yana dab da zuwa ko lokaci yayi. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana bayanin cewa alkiyama lokacin tashinta ya kusa, inda yake cewa ata amrullah fala tastajiluhu subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. A wata aya Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar. A wata aya Allah yake cewa iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. To waɗannan ayoyi duka suna magana ne akan wato kusancin lokacin tashin alkiyama. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa bu'ithtu ana was-sa'atu kahataini, wato bu'ithtu was-sa'a kahatain, wato an turo ni tsakanin tazarana da lokacin tashi alkiyama babu tsawo gaba ɗaya, wato kamar tazaran waɗannan 'yan yatsun guda biyu ne yadda suke makwabtaka da juna. Haka kuma dangane da wato tashin alkiyama akan lokaci wato a ya riga ya zo. Shi yasa Allah yake cewa wa ma yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba inna Allah la'ana al-kafirina wa 'adda lahum sa'ira. Allah subhanahu wa ta'ala ya la'anci kafirai, ya tsine wa kafirai, sannan ya musu tattalin azaba wanda yake mai raɗaɗi, wato azaba wanda yake mai ƙuna wadda za ta ƙone su ranar tashi alkiyama. Allah tsare mu. Khalidina fiha abadan, suna masu dawwama a cikinta. Wannan ayan tana ɗaya daga cikin ayoyin da malamai suke kafa hujja akan a dawwaman wato 'yan wuta a cikin wuta, kamar yadda za mu ƙara bayani a nan gaba. Saɓanin wanda suke ganin wato wuta za ta ƙare ranar tashin alƙiyama idan kafirai sun shiga, wato akwai lokacin da za a kai wuta za ta ƙare, bayan ta ƙare za a ciro kafiran nan a sa su gidan aljanna. Amma wannan zance ba mai ƙarfi ba ne. La yajiduna waliyan wala nasira, kuma ba su da wani wato majibincin lamari, wala nasiran, ko wani wanda zai zo taimake su daga wannan azaban da za a masu ranar tashi alkiyama. Yawma tuqallabu wujuhum finnar, ran da za a shigar da su cikin wutan jahannama, wato za a juyar da fuskokinsu. Babban malamin tafsiri al-imam al-hafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi ta'ala alai yake cewa a lokacin da za a juya fuskokinsu, wato za a ƙona wannan fuskokin na 'yan wuta ɗin gaba ɗaya, fatan jikinsu da fatan fuskansu za ta narke. Bayan ta narke a juya, sannan sai a A jefa su cikin wutan jahannama. Yaquluna ya laitana, za su ringa cewa kaitonmu, a ta'ana Allah wa ata'ana rasula, ina ma dai a ce mun yi wa wato Allah subhanahu wa ta'ala da'a da biyayya, kuma mun yi ma manzanmu biyayya. Wato da a ce sun yi haka a duniya, a lokacin da za su yi nadama kenan, ranar da kuma nadama ba za ta amfane su ba. Shine wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadula. Wa qalu, zaka ji suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Lalle mu mun yi ma shugabanninmu da'a. Nan Tawus a rahmatullahi ta'ala alai, ɗaya daga cikin manyan malaman tafsiri, a ruwaito daga gare shi wato da sauransu akan cewa bambancin sadatana da kubara'ana, a sadatana wato mun yi ma sadatana, a wata ƙira'a sadatina, inna ata'ana sadatina wa kubara'ana, mun yi ma shugabanninmu biyayya, wato shugabanni ta ɓangaren mulki kenan, da muka masu biyayya sai suka hallakar da mu, suka zama sanadiyar shigan wuta. Wa kubara'ana kuma wannan wato malamanmu waɗanda suke jagororinmu ta ɓangaren addini, mun bi su, wato kamar 'yan bidi'o'i kenan wanda ba su da kyakkyawar aƙida, ba su da imani, wato sai suka hallakar da su. To shi yasa dukan wani ko shi wane ne, ko da a ce malami ne zai zo ya ce ka yi masa biyayya wanda ya saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, a nan ba za ka yi masa biyayya ba. Ko ya ce ka je ka yi wata bid'a, wannan bid'an ko wannan abun wato bai zo cikin Alƙur'ani ba da sunna, to bai gamata in dai ibada ce zai ƙirƙiro wata bid'a, to bai gamata ka yi masa biyayya ba. Ranar tashi alkiyama zai barranta daga gare ka. Wa qala alladhina ittaba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna ittabarra'a alladhina ittubi'u min alladhina ittaba'u wa ra'aw al'adhaba wa taqatta'at bihim al-asbab. To wasu malamai suka ce sadatana da kubara ana duka shugabanni ake nufi, ina fata an gane. Fa'adalluna sabila, wato mun masu biyayya sai suka batar da mu, suka hallakar da mu. To saboda haka ya gamata wato a dinga gane wannan. Rabbana atihim du'faini min al'azabi wal anhum la'nan kabira. A ranan zaka ji suna cewa ya Ubangiji ka ba su linkin azaba, azaba wadda take ka linka masu azaba, wal anhum sannan ka la'ance su, ka tsine masu tsinewa wanda yake mai yawa mai girma, tunda sun zama na sanadiyan wato shigansu wutan jahannama. Wannan ma'anonin ayoyin nan kenan a dunkule.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Malam, ina da tambaya akan batun waɗanda suke cewa akwai lokacin da wuta za ta ƙare, kafirai Allah zai sa su a aljanna.
Na'am.
To malam, ina son na san menene ra'ayoyin malamai akan wannan batu da wasu suke yi.
Na'am, wannan mas'ala wanda wasu sanadiyyar wannan magana wasu suke sassancewa a duniya, suke aikata abin da suke so a duniya, saboda suna cewa ai akwai malaman da suke cewa a wuta za ta ƙare. Wato yayin da aka sanya kafirai cikin wuta da waɗanda ba su yi ayyuka masu kyau ba, aka ƙona su, to za a kai shekaru ko wani lokaci wanda wutan nan za ta ƙare. Idan ta ƙare sai a ciro su, sai a sanya su gidan aljanna. Kaga a wannan ra'ayi ko wannan fatawa, kowa da ya ƙarshe zai shiga aljanna kenan. To a wasu da suka ji wannan magana sai kaga suna sharholiyansu a duniya, saboda suna cewa ai ko da an sanya su wuta da ya ƙarshe su ma dai aljannan za su je. Ai wasu malamai sun faɗi haka. Abu na farko, wuta ko na minti ɗaya ne aka sanya mutum, wato wutan jahannama ba ƙaramin bala'i ba ne. Ballantana wanda zai ce ai shi ba ruwan shi, ko za a mai wuta na wasu mudda ne na shekaru, da ya ƙarshe dai da shi ma za a ciro shi a sa shi aljanna. Tunda ai a Allah subhanahu wata'ala ayoyi wasu nuna cewa ai ba ambaci abadan ba, an ce ma wuta kawai khalidina fiha. Malamai suka masu raddi wannan zance. Haƙiƙa a Ibn al-Qayyim al-Jawziyya Ana danganta wannan zance zuwa ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyya rahmatullahi ta'ala alai da almajirinsa wato Ibn al-Qayyim al-Jawziya akan karewan wuta ranar tashi alkiyama. Amma abin da malamai suka tabbatar, Sheikhul Islam Ibn Taymiyya bai da wannan ra'ayin akan cewa wuta za ta ƙare, bayan ta ƙare ta mutu za a ciro kafirai da wanda suke wutan nan a jefa su aljanna. Ibn Taymiyya bai faɗi wannan ba. Shi yasa a cikin littafin sa Majmu'ul Fatawa da kuma Dar'u Ta'arud al-Aql wan Naql da kuma Talbisul Jahannamiya, wato duka yayi bayani a littafan nan guda uku, yayi isharan cewa wuta wato ba za ta ƙare ba, haka aljanna ma. Har yake cewa a Talbis akwai wasu halittu guda uku wanda su ba sa ƙarewa, ba sa mutuwa, wato da wuta da aljanna da al'arshi, kowane lokaci suna nan. A Ibn al-Qayyim wato almajirinsa yana da maganganu guda biyu. Farko a littafin Hadil Arwah ya yi isharan cewa wasu suna ganin cewa wuta za ta ƙare, har ya kawo maganganun malamai ya ƙarfafa zancen sosai. To a nan ya koro maganganun malamansa Ibn Taymiyya Sheikhul Islam a Hadil Arwah, a koro maganganun da ya yi, ya koro ne akan Ibn Taymiyya ya ambata akwai masu faɗan wannan cewa wuta za ta ƙare, amma ba wai ya nuna cewa shi Ibn Taymiyya shi ma yana da ra'ayin nan ba. Ya dai kawo maganganu ne na Ibn Taymiyya, ya ce shi ma akwai maganganun da ya naƙalto wanda suke da wannan ra'ayin, amma ba wai ya ce shi ya faɗi haka ba. Idan muka koma littafinsa Alwabilu Sayyib da kuma Tariqul Hijrataini, za mu ga cewa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littattafan nan guda biyu na ƙarshe, bal ya tafi akan cewa shi ma ya tafi akan cewa wuta ba za ta ƙare ba, wato ba za ta mutu ba. Amma a littafin Hadil Arwah sannan da Sa'iqul Mursala ya yi ishara haka ɗin. To a taƙaice haka cikin malamai mu'asirun, al'allama Sheikh Muhammad al-Amin Shanqiti a littafinsa Adwa'ul Bayan, sannan babban tafsirin Al-Qur'an bil Qur'an, da kuma wato daf'u ihami ta'arud fi ayati kitabillahi azza wa jalla, ihami al-itirab fi ayati kitabillahi azza wa jalla, a wannan littafin na al'allama Mahmud al-Amin Shanqiti shi ma ya tattauna wannan mas'ala a tafsirinsa Adwa'ul Bayan a ayoyi guda uku. A ayan farko can cikin Suratul An'am, inda Allah yake cewa wa yawma nahshuru ko ya sharmu jami'an ya ma'shar al-jinni qad istakthartum min al-insi wa qala awliya'uhum min al-insi rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din wa balagna ajalana alladhi ajalta lana qala an-naru mathwaakum khalidina fiha illa ma sha Allah. Haka ya ƙara tattauna magana a khalidina fiha ma damatis samawati wal ard a cikin Suratu Hud, da kuma labithina fiha ahqaba a cikin Suratu Annaba. Waɗannan ayoyi guda uku al'allama Mahmud al-Amin Shanqiti da littafinsa Daf'i Hamil Ittirab wato ya tattauna wannan mas'ala. Amma khulasa dai, mun taɓa tattauna wannan mas'alan nima a karatuttuka na a tafsirin da muke na gudanar da shi a masallacin Salamatu a Suratun Naba. A zance mafi inganci shine wuta za ta dawwama, ba za ta ƙare ba kuma ba za ta mutu ba, haka aljanna, haka al'arshi. To saboda haka a wannan zance ba haka ba ne. Wanda suke sharholiya a duniya suna kafa hujja da wannan, wannan ya gamata su ji tsoron Allah su daina. Allah yake cewa yas'aluka nasu anis sa'a qul innama ilmuha. Riwayar farko ta Warshu annafi nan yana da naqlu. Mun yi bayanin an-naql, wato Warshi yana yin naql da sharuɗa guda uku. Na farko a samu harafi sahihi, wato ba a cikin haruffan illa guda uku ba, da wawun da ya'un da alif. Kamar nan qul innama ilmuha, kaga qul innama lamun a nan sahihi ya ce, sannan ta zo a ƙarshen kalma kuma ta zo da ɗauri. Waɗannan su ne sharuɗa na naƙal guda uku, kamar yadda al-Imam Shatibi ya ce wa harrik warshin kulla sakinin nakhirin sahihin bi shakl al-hamzi wa hadithu mushila. Shi yasa yake cewa qul innama ilmuha inda Allah wama yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba inna Allah la'ana al-kafirin. Warshi yana da yamala karama ana at-taqlil, inna Allah la'ana al-kafirina, kamar yadda mai karatun farko ya karanta wato Malam Ali Wa'adda lahum sa'ira, haka a nan yana tarqiqin ra, wa'adda lahum sa'ira. Shi kuma Hafsu wato yana cewa la'anal kafirina, sannan wa'adda lahum sa'ira kuma yana kaurara ra'un a nan. Khalidina fiha abada, wannan madda wajiba ce a wajen Warsh, wato yana janta shida. A shi kuma Hafsu ja'iza ce, wato yana halasta kaza ta biyu ko huɗu ko biyar. Amma a tariqul ash-Shatibiyya wanda muke karatu da ita, wato yana janta harka huɗu ne. La yajiduna waliyan wala nasira, wannan idgham ana kiransa al-idgham bi gunna ko kuma al-idgham an-naqis. Mun yi bayanin wato duk inda aka samu wawun da ya'un, wannan su ne harfan idgham naqis. Mazance mafi inganci da la da mimun da nunun, wato suna tare da lamun da ra'un ne, duka al-idghamul kamil ne. Sai dai su kamil bi gunna a wajen ra'un da lamun, su kuma kamil bi gairi gunna. Ina fata an gane. Saɓanin littafan da suka yaɗu musamman a Najeriya na ilimin tajwidi, suna cewa idghamul kamil wato a harufansa guda biyu ne da lamun da ra'un. Zance mafi inganci huɗu ne, har da nunun da mimun. Sai dai wancan kamil bi gunna, kamil bi gairi gunna. Idan aka duba littafin Hidayatul Qari ila Tajwid Kalamil Bari za a samu wannan zance, wanda littafi ne ya kai kusan shafi 1000 wato akan ilimi na tajwidi, kamar yadda muka yi bayani a baya. Kuma wannan idgham naqis din a dabtul mushaf, akwai ilimi da ake kiransa dabtul mushaf, wato rubutun alqur'ani, yanda aka shakkala kai wasullan qur'ani, yanda aka rubuta fataha, kasra, damma da sauransu, wanda shi ma ana yin shi madda ce, wato subject ne mai zaman kansa ko course, ana yin sa a jami'a. To za ga alaman idgham naqis a dabtul mushaf a wajen tanwini shine tatabu'ul harakataini, tatabu al harakataini. A wajen nunun kuma tajridin nun anis sukun, an gane ko, wa adami wad'i shadda alal wawi wal ya. A nunun ba a sanya mata alaman ɗauri, sannan ba a yi ma wawun da ya'un, wato su ma ba a sanya musu alama na shadda. Shine alaman su a rubutu na alƙur'ani da wasu na alƙur'ani. Ina fata an gane. Wajen tanwini tatabu'ul harakataini, za ga wasali fataha na bin fataha, kasra na bin kasra, a damma na bin damma. Maimakon a wajen izhari, alaman wato izhari a tanwin shi tatabu'ul harakat, tarakubul harakataini, tarakub, wato za a gansu tsawon su ɗaya a jere haka, fatatani da kasratani da dammatani. To kamar dai yadda muka ce ilimi ne wanda ke da alaka da alkur'ani, ana kiransa ilmu dabt, wanda ana takhassus a kansa ko an yi rubuce-rubuce a kansa. Yawma tuqallabu wujuhum fin nari, Warshi yana da yamala karama fin nari, yaqulu ya laitana ata'na Allah wa ata'na rasula. Wannan madda wajiba ce a wajen Warshi, yana janta shida. Hafsu kuma ja'iza ce, riwayar da Yahuda Nasir ya karanta, wato za ka iya yin ƙasar ko tawassud ko tul. Wa ata'na rasula, wannan rasula kamar zununa ne da muka yi bayani can a farkon sura. Haka fadalluna sabila, Warshu yana tabbatar da alif a nan waslan wa waqfan, tsayawa, sawa mutum zai tsaya a karatu ko zai wuce, wato inda yana karatu da riwaya ta Warshu sai ya tabbatar da alif, fadalluna sabila. Haka wa ta'na rasula. Amma Hafsu a wajen tsayawa wa ta'na rasula haka yake tsayawa da fa'adalluna sabila. Amma in mutum zai wuce zai cire alif ɗin, wato zai ce wa ta'na rasula wa qalu rabbana, wa ta'na rasula wa qalu rabbana, ba zai ja madda ba. Haka fa'adalluna sabila rabbana atihim di'faini. Ina fata ana tare da ni. Akwai ƙurra'u kashi na uku wanda su ne wajen tsayawa wato suna ɗaura lamun ɗin, wa ta'anar rasul, haka fa'adalluna sabil. To saboda haka muna da ƙira'a uku a wannan kalmomin, ina fata an gane. Wanda suke ɗaura lamun wajen tsayawa, sai kuma na biyu masu tabbatar da lamun tsayawa da wucewa kamar Warshu.
Sai masu tabbatar da lamun a masu tabbatar da alif tsayawa da wucewa kamar Warshu. Sai masu tabbatar da alif a halin tsayawa kawai kamar Hafsu, amma in zai wuce zai cire alif din. Fa'adalluna sabila rabbana atihim, haka wa ta'ana rasula wa qalu rabbana. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa rabbana atihim dhi'fayn min al'adabi wal'anhum la'nan kabira. Wannan jamhurul qurra suna karanta kathira, an gane ko? Da kathira wato azaba mai yawa, bambancin kathira da kabira. Ya Ubangijinmu, wato kalilinka masu azaba, azaban nan kathira mai yawa, a riwaya ta farko ta Warsh. Sannan ana siran tara'un kathira, wannan ka'ida ce ta Warshu a sughra, wato a qira'atul ashr as-sughra. Qira'at sun kasu gida biyu, akwai qira'atul ashr al-kubra, sannan akwai qira'atul ashr as-sughra. Qira'atul ashr as-sughra su ne min tariqai ash-shatibiyyati wad-durra. Qira'atul ashr al-kubra min tariqi tayyibatin nashri. To wanda ya gama qira'at wato guda 10 daga Shatibiyya da Durra, yayi qira'o'i guda 10 ƙanana kenan. Akwai qira'o'i guda 10 manya. To wanda bai yi manyan nan ba, to akwai sauransa a fage na ilimin qira'at. Saboda in ka tsallaka zuwa tayyibatin nashri, qira'atul ashr manyan babban kenan, to za ka ga cewa wanda yake ƙananan nan kaman wasa ne yake. Wato a ashrul kubra aya ɗaya za ka ga in kana jam'i, wato kana talaƙi wajen malami, za ka nana ta aya ɗaya so 30 so 40, kuma duka ƙira'at ne, ba wai nana ta kawai na riƙe hadda, a'a, kowace ma'ana da hukunce hukuncenta haka in ana jam'i. To saboda haka duk wanda bai yi qira'atul ashrul kubra ba, to gaskiya da sauransa, kamar cikin 100 ka ce ya samu 20 ne, ce ya samu 20 cikin 100. To ko da sharhi ka ɗauka na tayyibatin nashri na Ibnun Nazim misali, wato ɗaga Ibnul Jazari, za ka ga yadda yake kace-kace da wasu matsaloli da Imamu Shatibi ya ambata a cikin littafinsa Ash-Shatibiyya. To muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sa mu dace, kuma ya yassare mana fahimtar Alƙur'ani da nutso cikin ilimin da ilmomin da suka shafi Alƙur'ani da fahimtansa da aiki da shi, kuma ya cece mu ranar tashi alƙiyama da Alƙur'ani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
قف مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، في معانيها تأمل في تفاصيل الحكاية، كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية. أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية.